A wannan sabuwar shekara, ka buɗe shekaranka da Fatihatul Kitab da sirrin Salatul Fatih lima uglik, ka sha mamaki na buɗi tsawon wannan shekara alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida. Wannan mabuɗi ce da take buɗe duk wani alkhairi, duk wata ƙofa ta alkhairi da wani ƙofa na albishir da mutum zai rinƙa saduwa da shi cikin wannan sabuwar shekara. To duk wanda ya riƙe wannan sirri ya yi zuwa sati ɗaya, to zai sha mamaki cikin yardar Allah. Wannan sirri, sirri ne na Fatihatul Kitab ake yi a sati ɗaya, amma mutum yana da zaɓi. Kar dai watan ya ƙare ne mutum bai haɗa sirrin ba. Shi ne ƙa'idan sirrin, kar watan ya ƙare bai haɗa ba. Satin farko ne ko sati na biyu ko sati na uku ko kuma sati na ƙarshe na wannan wata. Duk a kowane sati mutum zai iya yi. Sannan ba wai lallai sai farkon sati ba, a'a, ya zama dai mutum ya yi kwana 7 yana yin wannan sirri a wannan wata na Almuharram ake yi. Kuma ana yin sirrin ne bayan la'asar farko kenan, ko kuma tsakanin magariba da isha. In ba haka ba, sai cikin kuma dare ake yi. Wannan lokuta uku lokuta ne kawai da ake yin wannan sirri: bayan la'asar, tsakanin magrib da isha, sannan cikin dare. Yadda wannan kuma fa'ida yake, bayan mutum ya kasance cikin alwala ya fuskanci alƙibla, bayan ya yi miftahul amal, in yana da miftahul amal da ya saba yi in zai yi aiki, to abin da mutum zai yi bayan miftahul amal, zai yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa 12. Salati ƙafa 12, amma salatin Salatul Fatihi lima uglika. Wanda ba san Salatul Fatihi ba, ita ce kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ugliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wannan salati ita ce Salatul Fatihi lima ugliq. To wannan salati mutum zai karanta ƙafa 12. Bayan ya yi salati ƙafa 12 da siga Salatul Fatihi, to sai karanta Fatihatul Kitab, ma'ana Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim zuwa ƙarshe. Fatiha kenan ƙafa 41. Ƙafa 41. Bayan mutum ya yi wuridin Fatiha ƙafa 41, sai ya sake wuridin, ai, sai ya sake salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da siga Salatul Fatihi ƙafa 12. Sai ya sake salati da siga Salatul Fatihi lima uglik ƙafa 12. To wannan haka mutum zai riƙe ya yi sati yana wannan sirri, ya ga mamaki na samun alkhairi tsawon wannan shekara alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri ya zo yadda ake so, saboda muna ba da shawara akan dama mutum zai yi sirri ya fara ta da salatin Annabi, sannan ya gama ta da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma sirrin haka yake, haka sirrin yake, ya zo da salatin.
Wannan ba shawara ake yi ba, haka sirrin yake. Ya zo da wannan salati farko da ƙarshe, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.